Shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafe ga shiri na Muradin Zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya, Muradin Zuciya shiri ne da ke da nishaɗi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Altu. Kiran salar asubar da aka fara yi ne a masallacin da ke unguwar shine ya tashe shi. Ya buɗe idonsa lokaci ɗaya yana salati, kana ya ɗan janye ta jikinsa, ya tashi zaune yana kallon kyakkyawar fuskarta. Wayar ta ƙara haske ta yi wani fayau da ita. Ya saki murmushi kafin ya zuro kafafuwansa ƙasa ya sauka daga kan gadon ya nufi banɗaki. Wanka ya fara yi a gurguje, sannan ya ɗauro alwala ya fito, ya buɗe wardrobe ya ciro jallabiya baka ya saka, ya fesa turare, sannan ya dawo gaban gadon ya zauna yana jan in yatsun kafarta. A hankali ta fara yamutsa fuskarta kafin ta buɗe idanuwanta da suke cike da bacci, tana kallon fuskarsa a shagwaba ta ce, "Habibi," ta faɗa lokaci ɗaya tana juyawa ta sake jan bargo za ta rufe jikinta. Da sauri ya riƙe bargon yana faɗin, "Tashi fa zaki Habibti, an kira sallah, kar lokaci ya ƙure." Ya faɗa yana yaye bargon da ke jikinta. Kin tashi ta yi, sai ma ta juya tana faɗin, "Ai kiran sallar farko aka yi, ba a shiga masallacin ba ko?" Ta faɗa shagwabe tana jawo filo ta rungume a jikinta. Faruk tashi yayi ya sa hannuwansa ya ɗago ta daga kwancen da take ya zaunar da ita a tsakiyar gadon yana faɗin, "Ki bari idan kika yi sallah sai ki koma ki kwanta abinki, ba zan tashe ki ba, kin ji?" Ya ƙarashe maganar yana miƙar da ita tsaye. Ta sako daga kan gadon tana yamutsa fuskar ta haɗi da zumburo bakinta cike da shagwaba tana faɗin, "Ni dai ba zan." Sauran maganar ce ta makale a harshenta sakamakon haɗe bakinsu waje guda da yayi, yana kamo lallausan harshenta yana juyawa cikin bakinsa kamar ya samu alawa. Kallon cikin ƙwayar idanuwanta yake yi, ko kiftawa baya yi. Hakan yasa ta kasa jure kallon, ta lumshe idanuwan nata da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya gama kashe mata jiki kaf da salansa, sannan ya ja hannuwanta ya nufi banɗaki da ita. Yana tsaye ta tsugunna ta yi tsarki, sannan ta ɗauro alwala. Shi ma sai da ya sake yin wata alwalar. Suna fitowa ana ta da sallah a masallaci, don haka bai samu zuwa masallacin ba, a nan gida ya ja su sallah. Bayan sun yi darne, Faruk ya yi addu'a suka shafa. Ya tashi daga kan darduma ya cire jallabiyar jikinsa ya haye gado ya kwanta. Ita kuwa Fa'iza ba ta tashi wurin ba, ta ɗauko Alƙur'ani ta buɗe ta soma karantawa cikin zazzakar muryarta mai daɗin sauraro. Sai da gari ya yi haske sosai sannan ta rufe Ƙur'anin ta yi addu'a ta shafa, kana ta miƙe ta cire hijabin jikinta ta haye gado kusa da Faruk wanda ya jima da yin bacci. Tana kwanciya ta limshe idanuwanta. Ganin ta daɗe a kwance bacci bai ɗauke ta ba, yasa ta miƙe ta sako daga kan gadon tana kallon agogon da ke manna a bangon ɗakin, ƙarfe 7 ne daidai. Hakan yasa ta nufi ban ɗaki. Bayan ta wanke ko ina na ban ɗakin yayi kal da shi, ta haɗa ruwan wankanta mai zafi ta yi wanka, sannan ta ƙara gasa jikinta sosai ta fito. Har lokacin Faruk bai tashi ba, sai ma ƙara ƙudindinewa da ta ga yayi a cikin bargo yana sharar baccinsa hankali kwance, yana sauke numfashi a hankali. Dan murmushi ta saki kafin ta girgiza kanta ta isa gaban madubi ta zauna. Ta buɗe haɗaɗɗen lotion ɗinta ta fara shafawa a jikinta. Sai ta gama shafa man tsaf a jikinta, kana ta ɗan shafa hoda ta yi kwalliya kaɗan a fuskarta ta miƙe. Bayan ta goga pink ɗin jan baki a laɓɓanta. Da ta gama ta saka riga da skirt na atamfa mai kalar blue da yellow wanda ɗinkin ya zauna mata ɗas a jiki ya ƙara fito da zallar kyawunta. Sai ta gama shiryawa ta fesa turare kafin ta fito falo ta shiga kicin ta ɗora ruwan shayi, sannan ta ɗabi dankali ta fere ta fara soyawa. Da ta ƙarasa ta kwashe ta soya kwai, sannan ta haɗa da sos ɗin hanta. Sai da ta kammala komai kana ta ɗauka ta kai dining ta jera, sannan ta koma kicin ɗin ta ɗauko tsintsiya da mofa ta fito. Da share falon ta fara, kasancewar bai yi wanda ta sosai ba, hakan yasa nan da nan ta gama ta gyara ko ina ta goge na gogewa kafin ta ɗauke tsintsiyar da mofa ta mayar kicin. Bayan ta gyara kicin ɗin shi ma ta goge inda ta ɓata, sannan ta ɗauki abincin mai gadi ta fita ta miƙa masa kafin ta dawo ta kulle ƙofar falon ta nufi bedroom ɗinsu. Har lokacin Faruk yana nan kwance inda ta bar shi. Cike da mamaki ta ƙarasa bakin gadon ta zauna tana kallon agogon ɗakin, ƙarfe 9 ne da 49. Jinjina kanta ta yi cike da mamaki kafin ta miƙa hannuwanta a hankali ta shafo kyakkyawar fuskarsa da lallausan tafin hannuwanta tana faɗin, "Habibi." Ta kira sunansa yayin da take shafa labbansa da yatsanta. A hankali ya ware manyan idanuwansa da suka ɗan yi ja kafin ya fara ƙoƙarin tashi yana faɗin, "Oh Habibti, sai da kika tashe ni dai hankalinki ya kwanta ko?" Ya faɗa yana limshe idanuwansa, sannan ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa da ke kan bedside ya duba lokaci. Da sauri ya janye bargon da ke jikinsa ya sako daga kan gadon yana faɗin, "Ashe lokaci ya tafi haka, har gashi kin yi wanka kin bar ni ina nan ina bacci, shine ko ki tashe ni mu yi tare ko?"
Ɗabbata fuska ta yi kafin ta miƙe ba tare ta ce masa komai ba. Ta nufi ban ɗaki ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Sannan ta fito riƙe da tawel a hannunta ta miƙa masa tana faɗin, "Shiga ka yi wanka ka fito tukunna, ina jiran ka a falo." Ta ƙarshe maganar tana ficewa daga ɗakin. A gurguje faɗa ban ɗaki yayyo wanka ya fito, ya shirya cikin wata tsadaddiyar shadda ja 'yar gaske, sai maiko take yi. Da ya gama ya feshe jikinsa da turare kafin ya zura takalmansa baƙaƙe ya fice. Tana zaune a falo riƙe da remote a hannunta ya fito. Da kallo ta bishi kafin ta miƙe, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta nufe shi tana faɗin, "Masha Allah angona, gaskiya kayi kyau sosai, na siya wannan wankan." Ta faɗa lokaci ɗaya tana faɗawa jikinsa. Riƙe ta yi sosai kafin ya tura kansa cikin wuyanta yana sunsunar ƙamshin turarenta. Jin ya fara ya mutsa ta ne yana wani sauke zazzafan numfashi a wuyanta, ya sa ta janye da sauri daga jikinsa tana hararsa take faɗin, "Wai kai baka gajiya ne?" Ta faɗa tana ture kansa da ke wuyanta. Faruk ya ɗago kansa ya kalle ta kafin ya ce, "Ai ba zan taɓa gajiya da ke ba habibti na." Fa'iza ta kalle shi ta zabga masa harara kafin ta fara diddara kafafuwanta a ƙasa cikin shagaba ta ce, "To ni dai na gaji, dan Allah ka bar ni, wallahi baka ji jikina ba sai ciwo yake min." Faruk ya ƙarasa kusa da ita yana dariya ya ce, "To kuma wannan sabuwar shagwabar fa, ai idan kina min ita susu cewa zan yi na kasa haƙura da ke." Ya faɗa yana jawo ta jikinsa. Fusgewa ta yi tana dariya ta ce, "Ni dai a'a, gaskiya ban yarda ba, mu je mu yi breakfast tukunna." Ta faɗa tare da kama hannunsa suka nufi dining. Dankalin ta fara zuba masa, sannan ta zuba masa sauce ɗin a gefe kafin ta haɗa masa tea mai kauri ta tura gabansa. Ita ma ta haɗa nata ta fara ci. Ganin bai motsa ba balle ya yi ƙoƙarin taɓa wani abu ya sa ta ajiye cokalin da ke hannunta cikin mamaki ta ce, "Habibi, wai lafiya kuwa? Na ga baka taɓa komai ba ne." Ta ƙarashe maganar tare da kallon plate ɗin da ke gabansa. Ɗauke kansa yayi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ai baki so in ci ba ne, amma ke da kika so ki ci gashi nan kina ta cin abinki." Ya faɗa yana galla mata harara. Galala kawai Fa'iza ta saki baki tana kallonsa kafin ta tashi daga inda take ta dawo kusa da shi ta ja kujera ta zauna tana faɗin, "Wannan wace irin magana ce kake faɗi haka habibi? Kamar ya bana so, to dama saboda wa na girka?" Ta faɗa tana marerece fuskar ta kamar za ta yi kuka. Taɓe bakinsa Faruk yayi yana faɗin, "To me yasa ba za ki bani a baki ba? Kawai sai ki ajiye min ke ki fara cin naki." Ya ƙarashe maganar lokaci ɗaya yana danne dariyar da take shirin taso masa. Saurin goge kwallarta ta yi tana murmushi ta ce, "Wallahi ka faɗar min da gaba, na ɗauka ko wani laifin na yi maka." Ta faɗa tare da jawo plate ɗin abincin gabanta. Ta saka cokali ta ɗebo dankalin ta nufi bakinsa da shi tana cewa, "Oya, buɗe bakin to." Ta faɗa tare da kai dankalin cikin bakinsa. Bayan ya buɗe bakin ta saka masa ya fara taunawa a hankali yana kallon cikin idanuwanta. Haka ta yi ta bashi abincin a baki yana ci har ya ƙoshi, sannan ita ma ta ci nata. Da suka kammala ta miƙe ta kwashe kayan da suka bata ta kai kicin ta dawo ta gyara dining ɗin ta goge, sannan ta koma falo inda Faruk yake zaune yana kallo. Ta zauna kusa da shi ta ɗaura kanta akan kafaɗarsa tana faɗin, "Wash habibi na, na gaji." Dagowa Faruk yayi yana kallon ta kafin ya zame ɗan kwalin da ke kanta ya tura hannunsa cikin lallausan gashin kanta yana yamutsawa yake faɗin, "Sanda ƙoƙari habibti na, kin ji kin sha aiki sosai, ko in yi miki tausa ne?" Ya faɗa yana kwanto da ita kan cinyarsa. Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi kafin ta zagaye hannuwanta duka ƙugunsa ta ɗaura kanta kan ƙirjinsa lokaci ɗaya tana sauke numfashi. A hankali a hankali ya fara shafa bayanta. Da sauri ta riƙe hannunsa ta dago tana kallonsa tana makale kafaɗarta a shagwaɓe ta ce, "A'a ni dai habibti, ai tausa fa kace za ka yi min." Ta faɗa hakan yayin da lokaci ɗaya ta ware hannayensa ta haɗa tafin hannuwanta da nashi ta damƙe tana murmushi. Yar dariya yayi shi ma kafin ya ce, "To na ji, tashi mu je ɗaki na yi miki tausar, idan kika yi bacci ni kuma sai na je na dubo Muhsin in dawo ko?" Ya ƙarashe maganar yayin da yake ƙoƙarin miƙar da ita daga jikinsa. Ɗaukar ta yayi cak ya rungume ta a ƙirjinsa suka nufi bedroom ɗinsu. Suna shiga ya kwantar da ita kan makeken gadonsu kafin shi ma ya kwanta kusa da ita. Bayan ya rage rigar da ke jikinsa, ya birkito ta ta juyo. Haka dai Muhsin ya fara yi wa Fa'iza tausa, amma daga nan komai ya canja. Haka dai ba don taso ba ta ba da kai bori ya hau. Sai da komai ya kammala sannan suka tashi suka ƙara gyara jikinsu. Bayan ya fito ne ya ƙara shafa mai a jikinsa kafin ya ɗauko wata shadda sky blue mai kyau da yarari ya saka. Kana ya ɗauki hula zanna bukar ya kafa a kansa, sannan ya fesa turare ya ɗauki wayarsa da makullin mota ya juya. Bayan ya shafa fuskarta, ya sumbaci goshinta ya fice daga ɗakin yana zuba ƙamshi. Sai da ta ji fitar motarsa daga gidan kafin ta tashi ta sauka daga kan gadon ta sake tsaftace jikinta ita ma kafin ta fito ta zura riga mara nauyi a jikinta ta fice daga ɗakin zuwa kicin. Da wanke kayan da suka yi breakfast ta fara kafin ta soma shirye-shiryen ɗora abincin rana. A A ɓangaren Faruk kuwa, ko da ya fita daga gidan nasa, kai tsaye gidan Muhsin ya nufa. Yana zuwa ya samu babu kowa a gidan sai mai gadi, dan Jamila matarsa ma bata nan, ta fita. Saboda haka sai ya kira Muhsin ɗin a waya, yake gaya masa gashi ya zo gidansa kuma baya nan, bai same shi ba. Nan Muhsin ɗin yake gaya masa ya fita ne, yana gurin aiki. Don haka Faruk ya juya kan motarsa. Bayan ya sallama mai gadin, ya nufi gurin aikin Muhsin ɗin da ke Sokoto Road. Yana zuwa ya kira Muhsin ɗin a waya, ya fito ya shiga da shi ciki. Suna shiga, Faruk ya samu wata doguwar kujera da ke ofis ɗin ya zauna. Ya cire hular kansa ya ajiye a gefensa, haɗi da mukullan motarsa da wayarsa. Kana ya ɗaga kai yana kallon Muhsin, wanda shi ma ya zauna akan kujera, kafin ya ce, "Kai, masha Allah aboki. Gaskiya na ga ofis ɗinka ya yi kyau kuma ya ƙara girma sosai, ko an canja maka wani ne?" Faruk ya ƙara shi maganar da sigar tambaya, kafin ya mai da dubansa kan Muhsin da ya taɓe baki cikin basarwa yana faɗin, "Ina wani kyau a nan? Kana ganin ofis kamar wani zauren almajirai?" Dubansa Faruk ya yi da mamaki ɗauke a kan fuskarsa ya ce, "Yanzu wannan ofis ɗin ne kamar zauren almajirai, Muhsin?" Muhsin ya ce, "Eh mana, ai gaskiya ce na faɗa, ina wani abin kyau ko burgewa a nan, kai baka san ina zaune ba ne kawai saboda momi? Ai na fi ƙarfin zama a wannan ofis ɗin Faruk. Kawai dai ina zaune ne don kar na ce na bar aikin momi ta ɗauka ko na raina ne, amma da babu abin da zai zaunar da ni a wannan gurin." Muhsin ya faɗi hakan cike da ƙwarin gwiwa. Galala kawai Faruk ya tsaya yana kallon sa kafin ya girgiza kai yana faɗin, "Ai ban zata har yanzu irin wannan banzan tunanin naka yana nan a zuciyarka ba. Na ɗauka tuni ka cire wa kanka wannan hasashen da kake yi. Tunda na ga yanzu baka rasa komai ba. Ka mallaki gidan kanka, sannan kana da motar." Sauran maganarsa ce ta makale akan harshensa sakamakon wani banzan kallo da ya ga Muhsin ɗin yana aika masa, ya ce, "Kai kana ɗauka mallakar gida da motar hawa su ne kaɗai cikar burin rayuwa?" Kai Faruk ya girgiza kafin ya ce, "Ai na ga abin da kake buri kenan tuntuna a rayuwarka, kuma gashi ka samu. Shi yasa nake tunanin burinka ya riga da ya gama cika." Wani irin taɓe baki Muhsin yayi kafin ya yamutsa fuskarsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Ai Faruk, sirrin ciki sai hanji. Iya burina da na taɓa gaya maka kenan kawai, amma ban gaya maka sauran ba." Faruk ya dube shi da mamaki ya ce, "Awu, dama har akwai wani sirri a zuciyarka wanda kake ɓoye min ba za ka iya gaya min shi ba?" Muhsin ya gyaɗa kansa cike da tabbatarwa kafin ya ce, "Akwai shi da yawa kuwa Faruk, sai dai kawai ka bari lokaci zai nuna maka shi idan hakan ya zo." Ya ƙara she maganar tare da miƙewa ya isa gaban firij ya buɗe, ya ɗauko ruwa mai sanyi ya tsiyaya a kofi ya miƙa wa Faruk yana faɗin, "Sha ruwa abokina, na ga ka kwaso rana." Faruk ya karɓi kofin hannunsa yana murmushi, ya kai bakinsa yana faɗin, "Na gode abokina, kamar kuwa ka san kishi nake ji sosai don har maƙogwaro na ya bushe." Yar dariya kawai Muhsin yayi, bai ce komai ba, ya koma ya zauna, suka ci gaba da hirar abin da ya shafe su. Ranar da ya faru kusan wuni yayi a ofis ɗin Muhsin, dan a nan yayi sallar azahar, sai ana gab da kiran la'asar kafin ya ce zai wuce gida. Nan shi ma Muhsin ɗin ya tattara komai. Ya ɗauki makullin motarsa suka fito, ya kulle ofis ɗin, suka fito daga cikin kamfanin, kowa ya shiga motarsa. Bayan sun yi sallama kan za su haɗu zuwa dare a gidan Faruk ɗin, sannan kowa ya ɗauki hanyar komawa gidansa. Faruk yana shiga layin gidansa ana kiran sallar la'asar, don haka bai wuce gida ba, ya yi fakin ɗin motarsa a nan bakin masallacin da ke layin. Ya yi alwala ya yi sallah, sannan ya fito ya shiga motarsa ya nufi gidan. Lokacin da Faruk ya isa gidan, ya iske Fa'iza ta gama girkin rana har ta jera komai akan dining, tana zaune a falo cikin kwalliyarta mai kyau da burgewa. Sai zuba kamshi take yi, tana riƙe da wayarta a hannu tana ƙoƙarin danna nambarsa ta kira. Ya sawo kai cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama ya shigo. Cak ya tsaya a bakin ƙofa ya zuba mata ido yana kare mata kallo kafin ya ware hannayensa ya gyaɗa mata kai alamar ta zo gare shi. Mikewa ta yi tsam kafin ta fara takawa a hankali, tana wata irin tafiya mai cike da jan hankali har ta isa gare shi. Faruk, wanda ya gaji da tsayuwar har ya kagara ta iso, ya miƙa hannuwansa duka ya jawo ta ta faɗo saman ƙirjinsa. Lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya a tare. A hankali ya ɗago kanta ya kai bakinsa saman goshinta ya sumbata kafin ya sake kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya tura kansa cikin wuyanta yana sunsunar kamshin jikinta ya ce, "Gaskiya Habibti, kamshin nan ya yi min, wani irin turare ne wannan?" Ya faɗa yana ƙara tura kansa cikin wuyanta zuwa bayan kunnenta. A hankali ta ɗan janye daga jikinsa tana makale kafaɗarta kafin ta ce, "Ni ma ban san sunansa ba." Ta faɗa cikin taushin murya tare da zagaye hannayenta a ƙugunsa. Bai ce komai ba, ya kama hannunta bayan ya janye ta daga jikinsa suka nufi bedroom ɗinsu. Ta taimaka masa ya cire kayan jikinsa, ta ɗauko masa tirikwata da wata ƙaramar riga ya saka kafin suka sake fitowa falo suka nufi dining. Sai da suka gama cin abincin sannan suka tashi suka dawo cikin falo suka zauna. Bayan ta kunna musu TV, ta kamo musu tashar MBC2 inda ake haska wani American film mai kyau suka fara kallo.
Kimanin ƙarfe 4:20 Fa'iza ta tashi ta shiga kicin don ta ɗaura abincin dare, yayin da ta bar Faruk shi kaɗai a falon yana kallo. Da wanke farar shinkafa ta fara ta ɗora tuwo. Kafin ta buɗe firij ta ɗauko naman kai wanda ya fara ƙanƙara. Sannan ta ɗebi kayan miya daidai yadda za ta iya wankewa ta markaɗa a blender. Sai da ta wanke naman tsaf, sannan ta kunna gas ta ɗora tukunya ta zuba naman kan a ciki. Kafin ta juye kayan miyan da ta markaɗa a kai ta zuba kayan ƙamshi ta rufe. Cikin lokaci kalilan ta gama tuƙa tuwon shinkafar ta tsaf, ta kwashe ta mulmula a farar leda ta zuba a kula ta aje. Kasancewar a gas ne shi yasa bata wani ɗauki dogon lokaci ba ta gama haɗa miyar ganyenta wata ji naman rago zuƙu-zuƙu. Sai tashin kamshi take yi, sannan ta sauke farfesun naman kan shi ma ta juye shi a kula. Tana kammala komai ana kiran sallar magariba. Don haka ta kashe gas ɗin, ta ɗauki kulolin da ta zuba abincin a ciki ta ɗora a babban tire. Ta ɗauka ta kai dining ta jera kafin ta dawo ta goge kicin ɗin ta fito ta wuce bedroom don ta gabatar da sallar magaribar da ake kira. Tana shiga Faruk yana fitowa daga ban ɗaki, wanda shigarsa ban ɗaki kenan shi ma ya watso ruwa a gurguje ya haɗo da alwala ya fito ya goge jikinsa, kana ya zura jallabiya ya fesa turare ya fice daga ɗakin zuwa masallaci. Ita ma tuɓe kayan jikinta ta yi ta faɗa ban ɗakin ta watsa ruwa kafin ta ɗauro alwala ta fito. A gurguje ta shafa man sama-sama kafin ta zura doguwar riga haɗi da hijabi ta tayar da sallah. Ko da ta idar bata tashi daga gurin ba sai da ta sallaci sallar isha'i, kana ta miƙe ta cire hijabin, sannan ta ƙarasa gaban madubi ta zauna ta ƙara murza mai a jikinta kafin ta ɗanyi kwalliya kaɗan ta fesa turare ta miƙe ta ɗauki wata haɗaɗɗiyar rigarta mai kyau wacce ta sha adon duwatsu a gabanta ta zira ta ƙara feshe jikinta da turare, sannan ta ɗauki gyalen rigar ta yi rolling a kanta ta fice daga ɗakin ta nufi falo. Tana zama a kujera Faruk da Muhsin suna shigowa cikin falon a tare, bakin su ɗauke da sallama. Wani irin faɗuwa gabanta yayi, da sauri ta ɗauke kanta gefe tana addu'ar neman tsari a zuciyarta kafin ta miƙe a sanyaye za ta wuce bedroom ta yi kamar bata gansu ba. Kiran sunanta Faruk yayi cike da mamaki kafin ya matsa kusa da ita yana faɗin, "Baki ga shigowar mu ba ne Habibti kika tashi zaki wuce?" Ya faɗa yana riƙe hannunta lokaci ɗaya yana bin jikinta da kallo ya ce, "Kai, masha Allah, Habibti na kullum kamar ƙara miki kyau ake yi, wai menene sirrin ne?" Banza ta yi da shi ta ɗauke kanta gefe ɗaya tana watsawa Muhsin wani irin kallon tsana kafin ta ce, "Sirrin yana daga gare ka ai Habibi. Dan duk wani canji da zaka gani a tattare da Fa'iza daga gurin Faruk ɗinta ne, saboda sinadarin a gare ka yake mijina." Ta ƙara she maganar tare da aikawa Muhsin wani irin mugun kallo tana taɓe baki. Saurin ɗauke kai Muhsin yayi daga kallonta dan ba zai taɓa iya jurar wannan wulaƙantaccen kallon daga gare ta ba. Saboda bai san da wace irin kalma zai iya misalta yadda yake jin matsayin Fa'izan a zuciyarsa ba. Amma ya san idan har zai iya jurar hango wannan muguwar tsarin take yi masa a cikin ƙwayar idanuwanta, to da wuya ya iya ci gaba da jin sha'awarta, don dole ya san wata rana gwiwarsa za ta yi sanyi ya ji gaba ɗaya ya sare da al'amarin. Shi kuma abin da baya so kenan ya faru. Ya fi so kamar yadda ya ɗauki ƙuduri a kanta ya kuma sha alwashin ganin ya samu cikar burinsa ya tabbata. Idan kuwa ba haka ba, baya jin zai iya ƙyale ta ba tare da ya samu biyan buƙatarsa ba. Dan bai taɓa jin abin da ya tsaya masa a rai ya ƙi wucewa ko daidai na saƙon ɗaya ba irin sha'awar Fa'iza. Kama hannunsa da Faruk ya yi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi, ya ɗago kai yana kallon hannun Faruk ɗin da ke cikin na Fa'iza kafin ya janye nasa da Faruk ɗin ya riƙe da ɗaya hannunsa yana faɗin, "Aboki, ko dai in tafi gida ne don na ga kamar amaryar tamu ba ta yi maraba da zuwa na gidanta ba, ko kuma rowar abincin amarcin ake yi min shine ban gane ba. Tunda na ga ko gurin zama ma ba a bani ba." Muhsin ya faɗa cikin ƙasa da murya yana kallon Fa'iza alamar da ita yake. Yar dariya Faruk yayi kafin ya ce, "Haba dai aboki, ai nan gidanka ne. Komai kake so baka da shamaki in dai a gidan nan ne." Ya faɗi maganar yana sake kama hannun Muhsin ɗin ya ce, "Zo mu je ka zauna." Ya ja shi suka zauna akan kujera. Ita dai Fa'iza tana tsaye kawai tana kallon su, yayin da a gefe guda shi ko Muhsin ɗin yake aika mata da kallon kin dai ji da kunnuwanki ko? Ɗauke kanta ta yi da sauri kafin ta juya ta nufi dining tana faɗin, "Ka taso Habibi, ga abincinka yana jiranka." Faruk ya ce, "Abincinmu yana jiran mu dai Habibti." Ya katse ta da faɗin haka yana murmushi kafin ya tashi yana duban Muhsin ɗin ya ce, "Aboki, tashi mu je ka ci girkin amarya." Ya ƙarashe maganar yana miƙewa, gaba ɗayansu suka nufi dining ɗin. A gefen daman Fa'iza Muhsin ya zauna, yayin da shi kuma Faruk ya zauna a gefen hagunta, sai ya zamo sun saka Fa'izan a tsakiya. A haka ta miƙe hannunta na rawa ta fara zuba musu abincin, saboda duka motsin da za ta yi sai ta ji idanun Muhsin yana yawo a kanta. Gaba ɗaya duk ta dururuce, hannayenta sai karkarwa suke yi. Da haka ta gama zuba wa Faruk ɗin komai ta tura gabansa, sannan ta ja wani plate ɗin za ta fara zuba wa Muhsin ɗin. Ga mamakinta sai ji ta yi Muhsin ɗin yana cewa, Wato madam, sai da aka gama zuba wa abokina kayan daɗin sannan za a zuba min sauran wanda bai kai nasa ba ko? Ya faɗa lokaci ɗaya yana tsare ta da ido. Dan jim ta yi kafin ta saki yaƙe tana faɗin, "To me za a zubo maka?" Ta faɗa tana ƙoƙarin danne abin da take ji yana taso mata. Tsira mata mayin idanuwansa yayi yana ƙare mata kallo kamar mai son gano wani abu a jikinta. Kafin can kuma ya ce, "Zubo min farfesun kan nan dan na ji duk ya gama cika gurin nan da kamshi." Tana zuba masa ta tura gabansa ta juya za ta bar gurin. Da sauri Faruk ya riƙo ta bayan ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, "Ina kuma za ki je bayan ban ga kin ci komai ba?" Girgiza kanta ta yi kana ta janye hannunsa kafin ta ce, "Ba na jin yunwa ne Habibi, ka san ba mu daɗe da cin abincin rana ba." Ta faɗa tana juyawa za ta wuce. Sake jawo ta yi yana cewa, "A'a Habibti na, ban yarda ba, ai ko kaɗan ne sai kin ci." Ya faɗa yana dawo da ita gabansa ya zaunar da ita akan cinyarsa. Bai bata damar cewa komai ba, ya ɗebo roman farfesun a cokali ya kai bakinta yana faɗin, "Ɗanɗana ki ji, yayi daɗi sosai fa." Ya faɗa yana zuba mata a cikin bakinta. Saurin ɗauke kai Muhsin yayi daga kansu yana jin wani bala'in zafi a zuciyarsa wanda a take ya kashe masa taste da daɗin abincin da yake ji a cikin bakinsa. Lokaci guda bakinsa ya gauraye da wani irin ɗaci da zugi. Ya ji komai ya fitar masa a rai. Cike da raɗaɗin zuciya ya ture plate ɗin farfesun daga gabansa ya miƙe tsaye yana ɗaukar wayarsa da makullin motar da ya ajiye a kan tebur ya ce, "Aboki, bari na je gida, ana jira na, nayi bako." Ya ƙarashe maganar yana niyyar barin dining ɗin. Da sauri Faruk ya ɗago yana kallonsa kafin ya gimtse fuskarsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Wai me nufin ka ne, ba dai har ka ƙoshi ba?" Ya faɗa cike da mamaki yana kallonsa. Fa'iza kuwa galla masa harara kawai ta yi ta ɗauke kanta. Shi kuwa Faruk matsawa ya yi ya hana Muhsin ɗin tafiya. Ya ce ba zai je ko ina ba, dole har sai sun gama cin abincin nan. Haka dai babu yadda Muhsin ɗin ya iya, ya koma ya zauna ya dukar da kansa. Dan ko kaɗan baya so ya kalli gefen da Faruk da Fa'izan suke. Haka ya dinga juya cokalin da ke cikin farfesun amma ya kasa ɗaukar ko guda ɗaya ne ya kai cikin bakinsa. Saboda duk wani karsashin da yake ji na cin abincin tuni ya gudu, baya jin zai iya jin daɗin komai a cikin bakinsa sai bala'in ɗaci da baurin da ya gauraye har maƙogaransa. Bayan sun gama cin abincin ne Fa'iza ta tashi ta kwashe kayan ta kai kicin, ta wanke ta mai da komai ma'ajiyarsa, sannan ta goge kicin ɗin tsaf kamar ba a yi aikin komai a cikinsa ba ta fito. A falo ta samu Faruk da Muhsin suna hira, don haka ta wuce bedroom ta bar su a nan. Tana shiga ta tuɓe rigar jikinta, ta ɗaura tawul, ta buɗe ƙaramar durowar gaban madubi, ta ciro haɗaɗɗiyar humrarta. Ta buɗe kwalbar kenan za ta tsiyaye humra a hannunta. Ta jiyo muryar Faruk daga falo yana kwala mata kira. Da sauri ta tashi ta mayar da rigarta bayan ta cire tawul ɗin, ta ɗauki hijabin sallata ta saka ta fita zuwa falo. Tana zuwa ta tsaya a gefen da Faruk ɗin yake ta ce, "Gani Habibi." Faruk ya ce, "Dama zan tambaye ki ne ko akwai sauran farfesun nan?" Fa'iza ta kalle shi da mamaki ta ce, "Me za ka yi da shi kuma?" Ya ce, "Aboki ne dama yake so ya tafi da shi gida, saboda ya ce ya yi masa daɗi, wai zai je da shi gida ne da safe sai Jamila ta ɗumama masa." Wani takaici ne ya tarnaƙe Fa'iza jin wai dama saboda Muhsin ne ya sa Faruk ya kwala mata wannan uban kiran haka. Rasa abin cewa ta yi kawai ta girgiza kanta cike da ɓacin rai ta ce, "Babu, iyakarsa kenan, dama kuma mun cinye. Sai dai in a juye masa wanda ya rage bai cinye ɗin ba." Ta faɗa tana watsawa Muhsin ɗin wani banzan kallo. Juya kansa yayi da sauri yana murmushin da shi kaɗai ne ya san ma'anarsa kafin ya ce, "A'a, bar shi kawai madam, gobe idan Allah ya kai mu sai na sa Jamila ta yi min." Faruk ya yi karaf ya ce, "A'a abokina, ka bari dai ta ɗaura maka, ai akwai naman a firij kuma ba zai yi wuyar dahuwa ba tunda a gas ne." Faruk ya faɗi haka da dukkan gaskiyarsa. Wani irin kallo mai cike da tsantsar takaici Fa'izan ta watsawa Faruk kafin ta juya tana faɗin, "To bara a ɗora masa ɗin." Ta ƙarasa maganar tare da shigewa kicin ɗin. Ƙasusuwan da ta juya a leda za ta zubar a bola su ta zazzage ta ɗauko tukunya kamar gaske ta ɗora a gas. Bayan ta kunna ta ɗauko sauran farfesun da Muhsin ɗin ya rage bai cinye ba ta zuba a tukunyar, ta ƙara murmushe magi kusan guda 10, sannan ta zuba gishiri mai yawa ta ƙara ruwa a kai. Sai da ya zaɓaɓɓaka sosai kana ta sauke ta samu kula ta juye duka haɗi da ƙasusuwan duka ta rufe. Ta ɗauki leda ta saka kular a ciki ta fice daga kicin ɗin. Suna nan zauna inda ta bar su ta ƙarasa ta ajiye ledar a gaban Muhsin tana faɗin, "Gashi nan, ka yi haƙuri dai, an yi aikin a gurguje, Allah ya sa ya yi maka yadda kake so." Ta ƙara shi magana da murmushi akan fuskar ta kamar gaske.
Faruk ya ce, "Ballantana ma na san zai yi masa har fiye da yadda yake so ɗin ko aboki?" Murmushi kawai Musin ya yi ba tare da ya ce komai ba, dan shi a ransa ba haka ya so ya faru ba. Ya so ne a ce da Faruk ɗin ya ce ta sake dafa masa wani ta yi gaddama, sai ya tarsasa ta don ya ƙara nuna mata isarsa da ƙarfin ikonsa a gurin Faruk ɗin. Amma sai gashi ta je ta yi ba tare da ta yi musu ba, sai duk ya ji abin ya ɓata masa rai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri.